A lokacin Sarkin Kano Abbas, a su wannan Mai Tsidau, mai gidan Gawo, kakan wannan abin nan a hakimi wannan
Ɗaya daga cikin hakiman ƙasar Kano ne.
hakiman Kano.
To na'am.
Ai suna daga wanda suka shirya yanda giwar sarkin za ta zama, yanda za ta ƙayatar ta yi kyau, saboda ka san giwar sarkin ai tana da girma.
Haka.
Saboda in ka taɓe ta a darinta, takan in dai ta cika, ta Kano ce ba ta wani guri ba, in dai ta cika tana kai mita 300 ko ta haura.
Tsakaninta da sarki.
Daga farkonta zuwa Ai taguwa da na gaban taguwa da alfadari daga nan ta fara.
Zuwa ƙarshen.
Duk su 'yan baka, 'yan bindiga, waye duk a cikinta suke har sai ka je ƙarshen dawakin zage.
ƙarƙashin To, sannan take yankewa.
Sannan take yankewa. To wannan shi ya nuna ma cewar kullum daɗa gyara ta ake yi. Kuma dama kala-kala ce, akwai mini, akwai major daba. Mini daba ita ce karama da ake yi, watakila daba tsaye ce.
Haka ne, wadda dawaki nan su kalli nan, wa'annan su kallo nan.
Yawwa.
Sarki ya wuce da shi da jama'a.
Yawwa.
Haka ne.
To mini daba kenan.
Ƙaramar daba.
Ƙaramar daba. Akwai kuma babbar daba da za a kewaya a yi atisaye, kowa ya ga hakiman sarki, ya ga sarki, ya ga giwar sarki, sannan sarki har ya wasa da doki ana yi.
Sarkinsa,
Dan in baka manta ba, a Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, a wata daba da aka yi ta Abacha zuwan Ba'are Mai Nasara da Gaddafi da suka zo suka zauna a sama, don bai fiye hawa ba kamar irin Sarki Sunusi ba ne da yake son hawa kili.
In ya so. To. Naji, naji, naji.
Shi in Sarkin Kano Ado ya hau kili, yawanci hawan ibada ne. Amma wannan dabar kili ya hau saboda wasa yake son yayi da dokin.
To, tun daga manyan baki an zo ƙasarsa.
Yawwa, saboda haka da ya zo kuma ya riƙe dokin, ya yi wasa, ya yi wasa, ya yi tatarniya, aka dinga ihu, mutane tsiga jikinsu na tashi saboda
An ga abin da ba a saba
ba a saba gani sosai ba.
To a taƙaice dai wannan ita ce daba.
Ita ce daba.
Yawwa.
To inda take burge mutane, saboda tana wato tumbin giwa ce. Kaga 'yan kufe gere suna da
Masu yanka kufe gere.
Yawwa.
Yan tauri kenan ga masu kallo kusan wannan.
Yawwa. 'Yan baka suna nan, 'yan kwalkwali suna nan, 'yan nakiya da garma.
Idan ƙasar Zazzau ne.
Eh, a ko ina ai suna a ran hannu.
Haka ne.
Makaɗa, mawaƙa, wato maraya, kowa yana tasa nishaɗin. Saboda haka in wannan bai burge ka ba, wannan sai burge ka.
Haka ne.
Shi yasa kuma ita ce take ɗauke da duk wani abu da zai gaya wa baƙo halin da muke ciki ko matsayin da muka kai, daba za ta nuna masa. Saboda idan mai mahayi ya fito a doki, kaga yanayin kiwon mu, kaga su kansu yanayin dawakin, dan ka san ba irin dawakin Turai ba ne, ba irin dawakin polo ba ne. Daga karewar wuyansu zuwa darin bayansu zuwa tsawonsu zuwa yanayin ƙibarsu zuwa takun da ake yi da su, ka san wani irin kiwo ne.
Haka ne.
Sannan a jikin dokin za ka ga ƙerar farfaru, kayan azurfar da aka sa. Za ka ga ƙirar babbaƙu a silikafa da sauran ƙarafan nan da suke jiki. Za ka ga jimar fata, dukanci a fatar da ake ɗaurewa da su. Za ka ga saƙa a rigar da mahayin zai sa. Za ka ga yanayin ɗinki a adon da yake rigar. Za ka ga jima a rawaninsa.
Haka ne.
Za ka ga wato saƙar hannu a hamilin da ya saka. Duk wani abu za ka ga addini, domin za ka ga jakar da la'ila a nan, za ka ga ƙube na takobi.
Haka.
A wannan tsayar ya nuna ma duk sana'o'in da Bahaushe yake yi.
To ga su.
Ga su.
Ka gansu.
To a nan kafin ka ci gaba, wato wani abu, Allah ji kan marigayi Malam Aminu Kano.
Na'am.
Yace ɗaya daga cikin abin da ya firgita Turawan mulkin mallaka na Ingila.
Na'am.
Sanda suka zo za su ba da 'yancin kai a ƙasar nan.
Na'am.
A Kaduna aka yi bikin. To da suka ga wato sarakunanmu sun fito da kaɗe-kaɗenmu da bushe-bushenmu da sana'unmu da ƙira da dukancin da ka faɗa da ire-irensu, wannan Turawan Ingila su ce, ashe wannan al'umma haka take? Wato ita sarauniyar Ingila da tawagarta da ta zo a karo na biyu sai ta fuskanci al'umma Hausa ashe ba wulakantattun mutane ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Haka.
Ai dole dole in suka gifta ta gaban ka su baka sha'awa.
Dole dole. Ah, to ba gashin su duk shekara ba sai an yi hawan nan, amma duk shekara sai Kanawa sun tafi kallo.
Ƙwarai kuwa.
Haka kuma sauran ƙasashen abin nan.
Ƙwarai kuwa.
Eh, na'am.
To bayan wannan kuma, wannan yana nuna ma tarihin mutane yadda suke. Yana nuna ma labarin yanayin yanda al'amuransu na yau da kullum yake. Saboda riƙon addininsu zai ya fita a cikin wannan shigar da aka yi daga su zuwa dokin nasu. Sai ka ga addininsu, sai ka ga al'adarsu, sai ka ga yarensu, sai ka ga Ƙwarai.
Shi kansa dunkule hannun a wata fassarar ai kaga addinin ne.
Addini ne.
Kamar qawaidul Islam.
Eh.
Eh, a wata fassara.
A wata fassara ba wasu kuma suka ce amana ce aka ba ku, kun riƙe, mun riƙe.
To
To shi kansa addini ne duka. So da haka wannan shi ne abin da ya sa Daba take abin nan. Ai da aka zo ni ba na nan, in ji Jan Kiɗi a waƙar Sarkin Katsina, ice ban je ni ba, na ji ana ta faɗa an yi masallacin da ba awa sai dai Masar ko birnin sun ice da wurin wanka da na alwala ba da wane ne. To ni ma ban zo kalan kowar ba.
Eh, amma dai A, ƙwarai.
Amma na ji ana ta faɗa Daba ta gigita mutane.
Ta yi kyau da fiye da yadda duk muke mu kanmu organizers din da muka shirya bikin a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, wato abun ya firgita mu da kyau. Kuma wani abu da zai baka mamaki, shi sarki bikin Kano Sanusi, wato a takaicen lokaci aka gaya masa akwai wakili amma ba shi da lafiya, saboda haka baya iya sanar da sarki ga abin da ake ciki.
Ai shi yasa Daba ta yi kyau.
Saboda ba a yi wannan dogon shirin ba.
Kuma ba a tsammanin za ta yi haka, domin an san sarki ba lallai ya ansa ba.
Haka ne, har gida.
Ai ina cikin Daba kwamiti din.
Haka.
Kuma an yi mitin saboda kafin nan yan UNESCO volunteers sun zo.
An yi wancan.
Mun musu Daba. Saboda haka ana ta kai kawan zai hau ba zai hau ba, zai yi tafiya, zai yi kaza, zai yi kaza.
Hau.
To ai sarkin kenan.
Haka ne. Haka ne.
To wannan hawan nasa, ai dama shi hawa sarki ne hawa.
Sarki ne ka.
Idan sarki ya so ya hawa ya yi kyau, wallahi sai ya yi.
Haka ne.
An kira 'yan tambura sun zo, shi ma ya hau. To ai dole hawa ya yi kyau. Duk wani wanda ka sani yana da hannu a hawan ai ya fito.
Haka ne.
Yau ban tafiya ne ya fito, babu zancen abin nan.
Ba rigima.
To amma da hawan aka yi ba sarki, sai ka gan shi kamar sigari baya da kai.
Allah ya kyauta. Masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance tare da masanin namu Dr. Nasiru Rakali. Za mu dakata a nan cikin yadda Allah za mu zo muku da wani sabon maudu'i ko matashiyar magana a shirinmu na gaba. A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwa wannan shiri, Ibrahim Muhammad Mandawari ke cewa mu zama lafiya daga nan Bakanuwa Rediyo.